Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallacin al-Imam Bukhari da ke unguwar Rijiyar Zaki a yau 12 ga watan Rabiul Awwal, shekarar hijira ta 1448, wanda ya daidai da 25 ga watan 8 shekarar miladiya ta 2026, a inda muke gabatar da majalisi a cikin littafin Nabiyur Rahma, wallafar Professor Muhammad Sani Umar hafizahullahu ta'ala. Wannan kuma shine darasinmu na 59, ban manta ba. Zaman da ya gabata kusan muna kan magana ne akan abin da ya shafi wasu muhimman darussa wanda za mu iya ɗauka game da hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda a yau insha Allah za mu tashi a kan darasi na tara, darasi na tara. Yace mubadaratu Abi Bakr fi at-tartib li amr al-hijra wa bazl al-mal fi khidmati da'watihi biduni talab min ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, faqad qama mubasharatan ba'da ta'rid ar-rasul sallallahu alaihi wasallam lahu bis-suhbati بتعليف راحلتين كانتا عنده، إذ مثل هذا من بديهيات الهجرة، ولا تحتاج إلى أمر يتلقاه من الرسول صلى الله عليه وسلم. وفي هذا بيان بأن الرسول صلى الله عليه وسلم لم يكن يربيهم تربية العبيد، تربية الخنوع وإلغاء العقل مع المتبوع. Yake cewa mubadaratu Abi Bakr fi tartibi li amri al-hijra, gaggawar Abubakar radiyallahu anhu da kuma shigewarsa gaba wajen shirya al'amarin hijira, wa bazlil mali fi khidmati da'watihi, da kuma amfani da dukiyarsa wajen hidimtawa da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, biduni talabin min ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, ba tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nema daga gare shi ba. Yace faqad qama mubasharatan ba'da ta'rid ar-rasul sallallahu alaihi wasallam lahu bis-suhbati, domin kai tsaye bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa hannunka mai sanda na cewa zai iya zamantowa abokin tafiyarsa, nan take tashi ya fara ƙoƙarin shirya dabbobin da za a yi tafiya da su ta hanyar ba su abinci da kuma kiwata su. Kanata indahu, waɗanda suke wurinsa, waɗannan dabbobin kenan. Iz mithlu hadha min badihiyat al-hijra, domin irin wannan yana daga cikin badihiyat al-hijra, ma'ana yana daga cikin abin da yake sanannu ne game da hijira. Fala tahtaju ila amrin yatalaqahu min ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, irin wannan baya buƙatar cewa sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarni kafin a ma'aiwatar. Wa fi hadha bayanun bi anna ar-rasul sallallahu alaihi wasallam lam yakun yurabbihim tarbiyat al-abidi tarbiyat al-khunu'i. Kuma a cikin wannan kuma bayani ne wanda yake mana ishara a cikin wannan kuma a cikin wannan abun bayani akwai bayani wanda yake nuni ga cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai kasance yana yi wa sahabbansa tarbiyar bayi ba, tarbiyatul khunu'i, tarbiyar kaskanci, wa ilgha'il aqli ma'al matbu'i, da kuma kin amfani da hankali ko kuma soke amfani da hankali tare da wanda ake bi. Wannan darasi na tara za mu iya cewa kusan kamar ya samo asali ne daga abin da ya faru a cikin hijirar, kamar yadda muka gani a baya, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sanda ya zo ya sanar da Abubakar Siddiq cewa ga abin da Allah subhanahu wataala ya umarce shi, afwan, kafin nan sanda Abubakar Siddiq ya nemi ya hijira, manzon Allah ya ce ya zauna, kila zai iya zamantowa yana da abokin tafiya, wanda shi Abubakar Siddiq sai ya fahimci cewa hannunka mai sanda manzon Allah yake masa. Wannan dalilin ta sa shi Abubakar Siddiq ya ga cewa to ai ya kamata ya fara shiri tun yanzu, tunda ita hijiran nan in za a yi ta ba wai a dole za a yi, dole a ma ɓoye za a yi ta, ba wai a ma bayyana za a yi ta ba, kuma sannan kuma in za a yi ta kuma dole za a fuskanci ƙalubale, kuma lokaci guda kuma za a ce a fita a fita. To irin wannan kuma abin da ya kamata a yi to shine a fara shiri kafin lokacin yayi, ba sai lokacin yayi ba kuma sannan kuma a zo a rasa yadda za a yi. Abubakar Siddiq ya yi wannan tunanin kuma ya yi abin da ya dace ta hanyar samun dabbobi guda biyu da kuma killace su da kuma kulawa da su da ba su ci da sha, ta yadda zai zamanto duk sanda aka ce a fito a fito za a fito. Wannan yana mana ishara zuwa ga cewa Abubakar Siddiq mutum ne wanda ya san ya kamata, ya san abin da ya dace, Ba sai an umarci ba, komai sai an ce masa yayi ba. Wannan kuma yana ɗaya daga cikin siffofi na mutumin da kowace da'awa take buƙata, kuma mutum ma da ma zai zamanto ma, ko kuma ka ce al'ummar da ake so ya zamanto ta samu ci gaba ko makamancin haka, to shine ya zamanto kowanne daga cikin su, kowanne daga cikin wannan al'ummar ya san ya kamata, ba komai sai an ce masa yi kaza ba ko kuma bar kaza ba. Wannan yan ɗaya daga cikin siffar Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Kuma wannan kamar yadda darasin mana ishara gare shi cewa kuma wannan abin da ya faru din shi ma yana mana ishara ga cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance bai kasance yana yi wa sahabbansa ba tarbiya irin tarbiyar bayi. Shi bawa kamar yadda yake sananne ba shi da katabus sai yadda aka yi da shi, ba shi da wani abu nasa, ba shi da ra'ayi nasa, ba shi da wani tunani nasa sai tunanin mai gidansa. Dan haka duk abin da dan haka bai isa ya mai wani abu ba sai abin da mai gidansa ya ce masa ko kuma sai abin da aka umarce shi da shi. Irin wannan tarbiyya ta bayi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai kasance yana yi wa sahabbansa irin wannan ba. Haka nan bai kasance yana musu tarbiyya irin ta kaskanci ba. Haka nan kuma da kuma soke hankalinsu. Wannan yana saboda abin da Abubakar Siddiq din yayi, wannan ya nuna mana cewa akwai wata dama, akwai wani gap wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar wa sahabbansa, suna iya yin motsi su ga cewa me ya dace su yi, me ya kamata su yi, me bai kamata su yi ba. Suna kuma iya kuma ƙoƙarin nasu ijtihadin domin su ga cewa sun taimaki, sun ba da wata gudunmawa ko kuma wani taimako, wanda wannan ne da wannan ne ake cin nasara. Duk jagoran da zai kasance yana tarbiyantar da mabiyansa akan sanin ya kamata, akan cewa su yi abin da ya dace, ba komai sai ya ce musu su yi ba. To kaga wannan yana nufin kenan cewa duk sanda baya duniya, to kuma wannan tafiyar tasa da wannan tsarin nasa da ya ɗauko zai ci gaba da ma wanzuwa, zai ci gaba da kuma dorewa. Amma yayin da ya kasance musu tarbiyar cewa ba su da ma wani katabus, ba su da ma wata daraja ko kima, ba su da ma wani tsari nasu ko wani ra'ayi nasu, sai abin da ya ga dama ya ma yanke, duk abin da in baya nan to kuma ma ba su isa su wani motsi ba. To kaga wannan yana mana ishara kenan daga kan cewa daga ya mutu to wannan tafiyar ma za ta mutu, kuma wannan ma zai ma kuma kori wasu ma daga shiga cikin wannan tafiyar. Domin wani idan ya ga ana irin wannan bautar da mutane din, ana nuna cewa ba su da wata kima ko daraja sai abin da shugaba ya faɗa, to kaga zai shi kansa ma ba zai so ya shiga wannan ba, musamman idan ya san mutuncin kansa ya kuma san darajar kansa. Wanda daman kamar yadda Ibn Khaldun yake faɗa cewa shi al-insanu ra'isun ne bi tab'ihi, shi a ɗabi'ar dan adam baya son wulakanci, baya son kaskanci, ko da kuwa lokacin ya ta kai wani yanayi ya sa ya jure, to amma akwai matakin da za a iya kaiwa nan kuma ya zamanto abun kura tura ta kai bango, kaga daga nan kuma al'amura kuma ba za su yi kyau ba. So irin wannan tarbiyyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake musu, shi yasa sanda ya zamanto baya duniya saƙon bai tsaya cak ba, da'awar ma bata tsaya cak ba, komai ya ci gaba daga inda ya tsaya, har ma ci gaba ma, har ma ya zamanto ma karasa amma samu ci gaban ma da sanda yake rayuwar ma kila ma zaka iya ma cewa ma ba a kai ga samun irin wannan ci gaban ba. Haka wannan wani babban darasi ne ga duk wani jagora ko kuma duk wani wanda yake da alhakin tarbiyyantarwa, sawa'an tun ma a mataki na gida, tun a mataki na gida har a je mataki na ma unguwa ko na aiki ko na kasuwa, ko in dai mutum dai akwai wani dai a dai ƙarƙashin sa, to ya kamata ya zamanto yana yi wannan ƙarƙashin sa tarbiyyar, su ma su dinga yin amfani da tunaninsu amma inda ya dace. Manzo Allah sallallahu alaihi duk da cewa manzo ne daga Allah subhanahu wataala, shi fi kowa hankali, shi fi kowa tunani, shi fi kowa hangen nesa da basira, kuma Allah yana masa wahayi daga sama, wanda ka kenan wanda yake maka ishara kenan cewa Allah yana daidaita masa tafiyarsa da wannan dinsa. Amma ko duk da haka yana karɓar shawara daga wurin sahabbansa, musamman akan abin da babu nasi akai ko kuma nasi tukuna bai kai ga sauka ba. Domin manzo Allah yakan tambayi shawara daga sahabbansa, kuma shi ya kawo, su ma su kawo, kuma wani lokacin ma su kawo wanda ya saba ma da tasa, su kawo shawarar da ta saba da tasa, kuma sannan ya bi su kuma a haka. So kaga wannan yana nuna mana kenan cewa shugaba abin da ya kamata kenan ya kasance, kada ya ce zai soke tunani ko kuma hankalin mutanensa waɗanda suke ƙarƙashinsa ko mabiyansa ko kuma waɗanda yake tarbiyyantar da su. Kada ya ce zai dinga musu wasa da hankali, ko kuma ya ce ma kada ma su yi amfani da hankalinsu ya dinga musu wasa da tunani ko makamancin haka. Idan ya ce zai haka, to kuma kaga zai zamanto kamar yana kashe su ne ba tare da ya sani ba. Kuma shi kansa ma ba su wannan damar ma su mai wannan tunanin ma shi kansa wani abu ne wanda zai zamanto kamar ana ba su horo ne kan yadda za su tafiyar da al'amura, ko da ko shi wannan shugaban nasu ko wannan jagoran nasu baya nan. Tunda idan ya kasance sanda yake rayu komai shi yake yi, ko kuma sanda yake wurin komai shi yake, su ba su da wani katabus. To kaga kuma tunda ba dawama zai ba, dole wata rana zai bar wannan wurin, matsayi ne zai iya barin sa ta hanyar ko sauka ko ba mutuwa ma gaba ɗaya. To kaga zai zamanto kuma ran da baya nan kuma to kuma ya kuma za su yi. To shi yasa shi kansa wannan salo ma na irin wannan tarbiyya ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salo ne na kamar irin ƙoƙarin kyankyashe mazajen gobe waɗanda za su ɗauki ragamar da'awar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su kai ta inda ya dace. Shi yasa duk wata da'awa wacce zaka ga cewa da'awa ce ta Wacce irin ake kira zuwa gaba bautar da mutane ko kuma musu kama karya ko kuma soke hankalinsu, to zaka ga wannan kusan da'awa ce wacce kusan ba ta yi daidai da koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Zaka ga akwai wasu aƙidu ko kuma wasu tunani, musamman ma shi kansa ƙaramin misali wanda yake ɗauke da irin wannan shine Fir'auna, wanda yake da ra'ayin ma urikum illa ma ara, ba na gane muku sai ni abin da nake gani, ma'ana ba ku da wani tunani ko kuma wani ra'ayi ko kuma wani hange sai ni abin da ni na gani. Kaga irin wannan bai dace ba, wanda a cikin ƙungiyoyi ma ko kuma cikin wasu tafiyoyi ma ana iya samun irin wannan. Misali kamar irin abin da ya shafi irin ɗariƙun sufaye, zaka ga akan saka wasu sharuɗa ga muridi yayin da ya kasance yana bin shehinsa, cewa ya zamanto kamar gawa, kamar gawa amma wurin mai wanke ta, kada ya tambaye shi, kada ya ma tambaye shi, ko kuma kada ya ci masa me yasa akai kaza ko dan me akai kaza, kada ma ya ma tunani ma duk wani abin da ya gani kuma kawai ya sallama ya miƙa wuya, ko wani abu ya sa a maransa ma za a iya ƙwace masa imani da makamancin haka. Kaga wannan ya saba da koyarwar musulunci. Kuma su kansu sahabbai kamar yadda muka faɗa suna tambaye sa, suna shawara, suna tambaye sa abin da ba su gane ba za su tambaye shi, in shawara cewa za su zai iya neman shawarar su su kawo ya kawo, kuma ƙarshe kuma ma ya ma karɓi tasu shawarar ma, duk ana samun irin wannan. Sai dai illa iyakaci kawai abin da ake so shine abin da manzo Allah din yake shine sai dai kawai dai baya rufe ƙofar ijtihadin, sai dai kawai wanda ya kuskure ya gyara masa, daga nan kuma a kuma ci gaba da tafiya haka. Wannan shine darasin da za mu amfana da shi a nan, darasin sanin ya kamata. Dan matsalolin da ake fama da su musamman a wannan lokacin, mama irin wannan ƙasar tamu, akwai matsalolin da zaka ga cewa har da ma rashin ma sanin ya kamata. Akwai abin da ma ba sai an gaya mutum ba, shi a karan kansa ya san ya dace, amma saboda rashin irin wannan tarbiyya ya sa kowa kawai yake yin abin da ya ga dama. Allah ya mu dace. Sai kuma darasi na gaba kuma ya ce muqabalatu at-takhtit bit-takhtit wat-tanzim bit-tanzim wat-tartib bit-tartib. Wa Quraish tukhattitu lil-iqa'i bid-da'wa بينما الرسول صلى الله عليه وسلم يخطط ويرتب للنجاة بها. وهذا يوضح أن الاستسرار فيما يخدم الإسلام بما لا يتعلق به بلاغ ولا بيان ولا يترتب على إصراره كتمان للدين أو سكوت عن الحق من سنة الرسول صلى الله عليه وسلم، ولا يتعارض التخطيط وأخذ الحيطة مع التوكل على الله تعالى، لأن الأخذ بالأسباب جزء من التوكل على الله تعالى. Yake cewa muqabalatu at-takhtit bit-takhtit, fuskantar tsari da tsari, wat-tanzim bit-tanzim, fuskantar shiri da shiri, wat-tartib bit-tartib, fuskantar shi ma kusan da ma'anarsu ɗaya a larabci, tsari da tsari. Yace fa Quraish tukhattitu wa turattibu lil iqa'i bid-da'wa, Quraishawa sun dukufa suna ta tsari suna shiri kan yadda za su ga bayan da'awar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bainama ar-rasul sallallahu alaihi wasallam yukhattitu wa yurattibu lin najati biha, yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kuma yake kuma nasa tsarin, yake nasa shirin domin ya ga cewa ya ma kuɓutar da ita. Wa hadha yuwaddihu anna al-istisrara fima yakhdimu al-islam mimma la yata'allaqu bihi balaghun wala bayanun. Wannan kuma yana mana ishara, wannan yana nuna mana cewa abin da ɓoye abin da zai zamanto yana ɓoye shi akwai hidima ga musulunci na abin da bai shafi isar da sako ba ko kuma wani bayani ba, wala tarattabu ala israrihi kitmanu lid-dini, kuma sannan ɓoye shi din bai zai bayu zuwa ga wani ga ma yin shiru ko ɓoye wani ɓangare na addini ba, aw sukutin anil haqqi, ko kuma shi yin shiru akan wata gaskiya, min sunnatin rasul sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana daga cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wala ta'aradu at-takhtit wa akhdhu al-hitati ma'a at-tawakkul ala Allah ta'ala. Yake cewa shiri baya cin karo da ɗaukar matakai na taka tsantsan, shiri da ɗaukar matakai na taka tsantsan ba sa cin karo da tawakkali ga Allah subhanahu wata'ala. Yace li anna al-akhdha bil asbab juz'un min at-tawakkul ala Allah ta'ala, domin ɗaukar matakai na sabuba wani ɓangare ne na abin da ya shafi yin tawakkali ga Allah subhanahu wata'ala. Anan yana koma ne zuwa ga yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi shiri domin ya zamanto ya ma kuɓutar da ma ita kanta da'awar, da kuma yadda su ma mushrikai su ma suka zauna su ma suna nasu shirin na ganin cewa kuma sun ga bayan sun ga ƙarshen ita kanta wannan da'awar, kamar yadda muka gani a baya. Sun yi shiri kan yadda za su yi su kashe manzon Allah kuma su kuma kawo ƙarshen da'awa. Shi ma kuma ya yi shiri kuma kan yadda zai kuma ya ma aiwatar da wannan hijirar domin ya zamanto ya ma tsira da ma wannan da'awar. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan shirin da yayi shi ne a ɓoye, bai fito ya shelanta ba cewa gashi gashi ina shirya kaza, zan yi hijira rana ta kaza, kuma ga abin da na shirya gashi gashi, duk bai wannan ba, sai ɓoye wannan. Sai yake magana cewa to dan haka kaga wannan sai yake mana ishara kenan ga cewa abin da yake iya yakar shiri shine zamanto akwai wani shiri wanda yake fuskanta. Wanda kusan mun sha yin bayani akan wannan, Cewa yin shiri shine mukullin kowace nasara. Fitar da tsari ko wata gaba, fitar da wani tsari wanda zai zamanto shine fitar da wani tsari wanda shi samar da wani tsarin shine kusan zai ma kai ma ga ma samuwar nasara. Wanda ya kasance yana kan wata manufa mai kyau, idan ya kasance ba shi da kyakkyawan tsari, to komin gaskiyarsa, komin manufarsa, komin kyawun niyyarsa, ba zai taɓa yin nasara ba. Ko da ko wanda yake kalubalantar tasa ya fi shi mummunan manufa, ya fi shi kaucewa gaskiya da kuma taimakon barna. Saboda shi wannan tsari yana ɗaya daga cikin sunnonin Allah subhanahu wataala, cewa duk wanda zai wani abu to kuma dole dole kuma sai da tsari, tunda Allah subhanahu wataala komai ya saka akwai sababi, komai ya bashi sababi, dan haka dole mutum sai ya bi wannan sababin. Shi yasa nan zaka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk da martabarsa da matsayinsa, kuma tare da cewa shine mai mafi soyuwar halitta a wurin Allah subhanahu wataala, shine kuma Allah ya masa alƙawarin cewa zai nasara, kuma wannan hijirar ma da yake umarnin Allah ne, Allah ne ya ce masa ya fita, amma kuma bai zauna ya miƙe kafa ba ya ce shi ai umarnin Allah yake zartarwa ba, naka shi kawai komai shi Allah ya masa alƙawari dan haka zai abin da ya ga dama. A'a, zama ya tsara. Wannan mun ga irin tsarin da yayi, yadda ya fita ya je gidan Abubakar a ɓoye a lokacin da ba a saba ganin shi ba, ya kuma rufe fuskar sama a hanya, sannan kuma ya je can daga nan kuma ya kuma gaya masa, sannan kuma aka dawo aka fita da daddare aka wuce gidan Abubakar, daga gidan Abubakar kuma aka kuma ma fita ta ƙofa da ma ƙofar baya, daga nan kuma ba a kama hanya aka zuwa garin Madina ba, sai aka kuma canza hanya aka je aka shiga wani dutse aka buya. Bayan an fito kuma nan ma kuma aka sake kuma canza wata hanya zuwa wata hanya daban. So kaga dole yana mana ishara kenan da cewa tsari shine yake iya ruguza tsari. Abin da yake fuskantar mummunan tsari shine zamanto akwai wani kyakkyawan abin da yake iya fuskantar makiya waɗanda su ma suka yi nasu shirin, to shine kyakkyawan tsari. Kuma wannan yana mana ishara kuma ga cewa kuma makiya musulunci tun a wancan zamanin har a yanzu su ma suna nasu shirin, ba wai a zaune suke kara zai. To kaga ko musulmai kamata ya to su ma ma kuma su kasance su ma din suna nasu shirin kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya nasa. Kuma daga cikin abin da darasin yake nuna mana cewa shine ɓoye wani abu wanda ɓoye wannan abun shine maslaha ga musulunci, zai wa musulunci hidima, wannan abun babu laifi, yana ma daga cikin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Matukar idan ya kasance wannan abin da aka ɓoye din ba shi da alaka da isar da saƙon musulunci ko kuma wani bayani ko kuma shiru akan gaskiya, wanda musulunci ya hana a maɓoye su. Duk halin da ake ciki dole ne mutum ya fito, ba wani yanayi wanda za a shiga za a ce wannan addinin iya wasu mutane daban aka ware su kaɗai za a ware su kaɗai ne za su ji wannan addinin, babu wannan yanayin wanda za a ce ai wannan hukunci ko kuma wannan ibada ko wannan ilimi na ma iya wasu mutane ne, asraru ne na ma wasu khasatul khassa ne, wannan duk babu shi a cikin musulunci. Alamar sai samun yin hakan, samun irin wannan, to kuma kaga wannan yana ɗaya daga cikin alamu wanda ke nuni ga cewa wannan tafiyar ko wannan aqidar ko kuma wannan addinin ma akwai alamun tambaya a kansa, tunda Allah ya saukar da musulunci ne ga kowa da kowa. Allah ya saukar da musulunci ne domin ya zamanto kowa ya samu shari'a kuma kowa ya tsira a ranar alkiyama. To amma kuma idan ya kasance kuma akwai wani abin da aka saukar aka ce shi wannan na ma iya wasu mutane ne in tsirari wanda iya su kaɗai aka yadda, idan aka koya wani ma to kuma sai a ce masa shi ma ya shiru kada ya faɗa wani, to kaga wannan ba shi da alaka da musulunci, kuma ya kuma ci ma karo ma da aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda Allah ya aiko shi ne linnasi kafatan, gaba ɗaya mutane ya ma aiko shi, ya ma aiko shi, ba wai iya wasu mutane ba da za a ce su akwai wasu ibadu ko kuma wasu aqidu ko kuma wasu asraru wanda za a ce iya su kaɗai ne aka yadda a ba. So da haka yin ɓoye wani abin da zai hidimta musulunci wanda ba shi da alaka da wannan abun, wannan yana daga cikin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Zaka iya fassara abun da kamar ka zo ka ce amma wannan zamanin misali a zo a ce irin wata ƙasa ta musulunci misali irin tana ƙoƙarin ta ga cewa kamar irin ta ma mallaki wani makami ko kuma wani tsari wanda zai zamanto ya bata kariya daga abokan gaba. To kaga irin wannan ba zai yi a ce kuma wai kuma ta fito ta yi shela ba, ta ce gashi nan ma yanzu ma na ma niyyar ma zan ma mallaki kaza ko kuma zan aiwatar da kaza, wanda kaga wannan ba zai yi ba dama. So to dan haka abin da ya kama, idan haka kaga a nan dan sun yi shiru sun ɓoye, to kaga wannan ba za a ce wannan ba su yi daidai ba. Hasali ma wannan ma sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin ya zamanto an samu nasara. Naka ba komai ba ne ba wata ƙasa ko kuma wata ƙungiya ko ta tafiya ko ta da'awa, wata tafiya ko wata ƙungiya ko ta tafiya ko ma ta ma mecece dai, ba komai ya kamata ta fito ta faɗa ba, musamman abin da ya ma shafi shirye-shiryenta da kuma manufo da kuma irin wasu kudure-kudure wanda take da su, wanda ɓoye su ɗin shine maslaha, domin kila idan ta bayyana su to zai zamanto kuma Makiya gyara, makiya musulunci, makiya addini za su yi ƙoƙarin su ga cewa kuma sun kawo ƙarshen wannan abu. Na haka kaga wannan shine. Sannan kuma ya mana ishara kuma ga cewa kuma shi kansa yin shirin da kuma tsarin, wanda a cikin tsarin akwai wannan matakai na maɓoyewa da kuma ɓadda sau da makamantansu, shi ma kuma kaga duk wannan baya cin karo da ma tawakkali da ba dogaro ga Allah subhanahu wataala. Saboda shi dogaro da Allah subhanahu wataala ba nufin cewa mutum ya zauna ya sakankance ya ce ai shi ya dogara da Allah, Allah zai kare shi, Allah zai tsare shi. Mun kusan a duk an san kissar sahabin nan wanda ya zo da taguwarsa wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana tambaye sa cewa ya daure ta ne ko kuma ya sake ta yi tawakkali. Manzo Allah sai ya ce ka daure ta sannan kuma ka kuma yi tawakkali. So kaga wanda ke nuna maka kenan cewa shi tawakkali, yin aiki tukuru da kuma shi da kuma yin kyakkyawan shiri baya cin karo da shi tawakkali ga Allah subhanahu wataala, wanda shine wannan shine asalin mafhumin tawakkali. Cikakken tawakkali shine mutum ya iya yin sa da koro kuma sai bawa Allah subhanahu wataala, tunda dole mutum a matsayinsa na ma mutum dole idan ya ce zai abin da zai yi din, dole zai zamanto akwai ajizanci wanda zai bayyana a cikin aikin nasa da kuma wata gazawa wanda ba da zai yi tunda shi mutum ne. To dogaron da zai da Allah subhanahu wataala to shine kusan zai toshe wannan gabar wacce ko kuma wannan dan ramin ko kuma wannan yahudar wacce kusan zai zamanto bai iya cike gurbin ta ba, kuma za a iya cin masa ta ma wannan. Mun ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ina sa iya shirin, ya nasa shirin wanda duk mun ga shirin a baya, amma kuma ƙarshe kuma sai da ta kai ta kuma aka zo har nan inda suke din dai a nan koga. Duk shirin da suke amma kuma ƙarshe sai da dai aka dai zo bakin koga. Abinda ya mace ce su to kuma shine kuma dogaran da suka yi da Allah subhanahu wataala. Kaga a nan ya nuna maka kenan cewa dan adam zai iya yin sa ne inda ƙarshen sa ya tsaya, to kuma nan kuma daga nan kuma iko da kuma kudura ta Ubangiji kuma za ta fara. Amma yayin da mutum ya zo ya ce shi kuma zai aikin sa ba ruwansa da ma Allah, ai shi kawai abin ne sani, shi kawai ya ma zo na ya ma shirin sa ko ya aikin sa, to kuma dole kuma zai zama to kuma an samu wata kafa, an kuma samu kuma wani ajizanci, wata gaza wanda ba lalle hankalin sa ya kai ba a lokacin, kuma ƙarshe kuma a zo kuma a wannan abin nasa kuma ya ma lalace, wanda kaga a nan kuma zai zamanto kuma bai wannan ba. Haka nan kuma idan ya ce kuma zai kuma zo na kuma kara zube shi bai zai shiri ba, ko ya dogara ga Allah, to kaga nan ma ba wani abin da zai iya tsinanawa. Shi yasa ake so mutum ya hada duka biyun. Hada duka biyun shine cikakken tawakkali. Wannan shine asalin mafhumin tawakkali a musulunci. Duk da cewa daga baya tafiya ta bayan ta tafiya an samu wani mafhumi daban, wata ma'anar daban ta tawakkali, wacce kusan wannan ta saba da ma ma'anar musulunci, wanda kusan ta koma take ma ga inda tawakkalin da aka gurɓata shi sai koma, sai zama ya koma tawakkuli, ma'ana zaman miƙe kafa da kwasa kankancewa, wanda kaga wannan baya daga cikin koyarwar musulunci, baya kuma daga kuma cikin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ma aiwatar. Wannan shine. Sai kuma darasi na gaba kuma ya ce wa inna min a'zami mazahir at-tadhiya, wa inna min a'zami mazahir at-tadhiya fi hadhihi al-hijra an yughadira an-nabi sallallahu alaihi wasallam wal mu'minuna hadha al-balad al-amin al-habib ila qulubihim, bal wa ila qulubi jami' al-muslimin, مغادرة يعلمون أن لا استقرار لهم فيه بعدها، وهذا من أشق الأمور على النفس، ولكن رجال العقيدة يسترخصون في سبيلها كل غال. Yake cewa wa inna min a'zami mazahir at-tadhiya, yake cewa yana ɗaya daga cikin manya-manyan abubuwan da suka bayyana na sadaukarwa fi hadhihi hijra, a cikin wannan hijira, shine an yughadira annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wal mu'minuna da mu'minai su bar wannan gari, hadha albalad al-amin, wannan gari amintacce, alhabibu ila qulubihim, wanda yake masoyi ne a cikin zukatansu, bal wa ila qulubi jami'il muslimin, kai ba ma iya zukatansu ba, har ma da ma dukkanin zukatan musulmai gaba ɗaya. Mughadaratan ya'lamuna an la istiqrara lahum fihi ba'dahu, barin da sun san cewa su karan kansu ma ba za su taba samun wata tabbata ba bayan wannan. Wa hada min ashaqqil umur, wannan kuma yana ɗaya daga cikin abin da yafi wahala ala nafsi akan gama zuciya. Walakin rijal al-aqida, sai dai su mazajen aqida, yastarkhisuna fi sabiliha kull ghali, suna arhantar da duk wani abu mai tsada a saboda ita, saboda tafarkin ta, to kuma suna komai duk wani abu mai tsada a maurin su mai arha ne. Wannan shine darasi na 11 wanda ke cikin wannan kissa ta hijira. Anan za mu ga yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sadaukar ya bar garinsa da shi da masu sahabbai, wanda hijira kusan tana da tsanani sosai, tana da wahala sosai tun a wancan lokacin ma, ko a wannan zamanin ma. Misali yanzu a zo a ce a wayi gari mutum kawai misali mutum ya taso a gari, a nan iyayensa suke, a nan abokansa suke, a nan kowa nasa yake, a nan harkokinsa ma suke, wannan yake yan sana'o'insa nan kuma kila ma ya ma fitowa daga ma babban gida, ana ba shi girmansa da kuma darajarsa, yana da kima da daraja amma cikin mutanensa. Kawai sai a waye gari kuma kawai kwatsam sai a ce masa kawai ya tattara ya koma can wani gari wanda garin nan ba shi da kowa a wannan garin, ba shi da kowa, ba shi da komai, ba shi da yan uwa, ba shi da abokai, bai san kowa ba, ba su san shi ba.
Matsayin da yake da shi a can garinsa ba shi da shi, tunda nan kaga ya zo da matsayin bako. Kaga can kila yana babban gida ne, to nan kuma cikin wasu mutane daban zai zo wanda ba shi da alaka da su. Kuma bugu da ƙari kuma idan ya je can ɗin kuma zai zama zero, zai fara daga zero ne. Ma'ana idan can yana da abubuwan sanan kuma zai zama kuma ba shi da komai nasa. Kuma kaga daga ma farko zai fara. Kuma musamman masu a wancan lokacin ma kusan kabilar kai ita ce mutuncinka. Kaga idan ka je can zai zama to kamar ka rasa identity ɗinka kenan. Kamar yadda a yau idan mutum ya bar wata ƙasa ko aka kore shi daga wata ƙasa, to zaka ga cewa an ƙwace masa ma wannan identity ɗin nata, wanda kuma idan aka ƙwace maka wannan identity ɗin naka, to ka kenan ka zama to a duniya da kai da babu kai duk ɗaya ne. Babu na farko ba ma ƙasar ma da zaka iya shiga tun da passport ɗinka ma ba zai mai aiki ba, tunda an riga an ƙwace, an riga an soke shi. Sannan kuma ba kuma ƙasar da za ta karɓe ka. Sannan kuma in ma ka samu ma ka shiga wata ƙasar, tunda an ce ma kai baka da identity ma, ko da kana zaune a ma ƙasar ka, to zaka ga kuma baka da damar ka shiga makaranta ko kuma ka je asibiti. Wannan ga ma irin wanda irin ya san yadda ƙasashe suke. Mu da ke muna Najeriya, ga halin da muke ciki, kusan ma muna kusan yadda kasan kamar kowa ma ƙwace masa identity din haka kusan mu na aiki da ba wani abin da gwamnati take. Su a irin ƙasashen zaka ga kusan duk wani abin da gwamnati take kai yanzu baka da access da wannan abin. Haka nan kuma gashi bugu da ƙari kuma an saka ka kuma a cikin wanted na 'yan ta'addan duniya. Kaga kenan duk inda kake kenan akwai yiwuwar za a iya kama ka ko kuma za a iya za zama a iya kashe mutum ko makamancin haka. To irin wannan hatsarin hijira yake. Wannan na fassara shi ne da ma yare na zamani domin a gane. To haka nan ita ma hijira take. Kun ga sahabbai yadda suka dinga ƙoƙarin fita, suka ma fita, suka je can garin Madina din. To amma ko da dai sun yi hijira can din, amma kuma sun zama duk sun fara daga zero. Kuma can din ma kuma ba wai ai zauna haka suke ba. Akwai barazana, tunda a kowane lokaci Larab, a kowane lokaci akwai yiwuwar za a iya zuwa a zo a murƙushe su. Sannan kuma bugu da ƙari kuma su kansu su waɗin ma in ma suka ma fita ma daga nan wajen Madina, su ma kaga nan kansu ma za su iya ma zamantowa ma suna cikin barazana, domin wasu za su iya kama sari su kashe su, wasu ma su kama su ma su kai su ma ga ma Quraysha din, kamar yadda za mu gani a nan gaba, wanda hakan ta faru. Wasu sahabbai ne suka fita wajen gari, ƙarshe wasu suka zo suka kama su, suka kashe na kashewa, sannan kuma sauran kuma suka kama su suka miƙa a Makka, wanda can aka kashe su. To kaga hijira ba kamar ababa ce ba. Kuma ita wannan hijirar, in mutum ya bar garin nasa, to kuma ma ba shi fa da tabbas ba zai dawo. Tunda mu ne nan, mu da muke karanta, mu ne nan muka san cewa ƙarshe bayan hijira kuma ƙarshe bayan wasu shekaru kuma an sake dawo kuma garin Makka. To amma kuma su a wancan lokacin kawai kusan kamar wata kundin bala ne, ba san me zai faru ba. Ta iya yiwuwa a dawo, ta iya yiwuwa kuma ma ba za a dawo ba. To kaga a nan kuma zaka ƙara kuma gane sadaukarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi da ma sahabbansa wajen yin wannan hijira. Abu ne wanda yana da tsanani sosai a zuciya, yana kuma da wahala. Tun a wancan lokacin ma da ma mutum ma zai tafiya ma da ma mutum ma zai tafiya babu passport, babu wata visa, ba wani abu, to yana da wahala. Balantana kuma a wannan zamanin wanda kuma kaga akwai su passport, su visa, su katin dan kasa, su wane ne, kaga ya mafi wahala ma a wannan zamanin gaskiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi da sahabbansa, kusan akwai hadisai waɗanda suka wani wanda suka nuni zuwa ga yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji kansa, ya ji raɗaɗin barin nan garin Makka din. Akwai hadisi wanda hadisin Abdullah ibn Adi, wanda Tirmidhi da Ibn Majah da Ahmad da Ibn Hibban suka fitar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sanda ya zo fita garin Makka yake cewa: Wallahi innaki la khairu ardillahi wa habbu wa habbu ardillahi ila Allah, walaula anni ukhrijtu minki ma kharajtu. Yake cewa wallahi ke ce mafi soyuwar ƙasar Allah a wurin, ke ce mafi alherin ƙasar Allah, kuma sannan kuma ke ce kuma mafi soyuwar ƙasar Allah a wurin Allah. Kuma wallahi ba dan an fitar da ni ba daga gare ki, to da kuma wallahi ba zan taɓa fita ba. Kaga wannan shi ma yana ƙara nuna maka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake son garinsa, yake kuma ƙaunar garinsa. Haka nan kuma akwai ma wani hadisi shi ma din na Ibn Abbas ne, wanda Tirmidhi da Ibn Hibban suka rawaito shi, Albani ya inganta shi. Shi ma kusan mai kama da shi ma irin wannan, inda yake cewa: ma atyabaki min baladin, wani gari ne ya kai ki kuwa daɗi? Yace wa ahabbaki ilayya, kuma sannan kuma gari ne kuma ya kai ki kuma soyuwa a gare ni. Yake cewa: laula anna qaumi akhrajuni minki ma sakantu ghayraki. Yake cewa dan mutane na sun fitar da ni daga gare ki ba, da kuma zan taba zama a wani gari in ba garin ki ba, in ba wannan garin ba, in ba a nan garin Makka ba. Haka nan kuma ma ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi kadai. Afwan, kafin nan ma akwai hadisin Aisha wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma yake addu'a, yake cewa: Allahumma alayka bi fulan.
Yana magana cewa Allahumma alaika bi baini wa baina fulanin, in ban manta nassin hadisin ba. Yana da ishara dai ga cewa dai kamar irin Allah ga ka ga Allah, kamar irin ka shiga tsakanina da ni da wane da wane. Ya karanta sunayen wasu mazaje inda a cikin hadisin yake cewa fa innahum akhrajuni min Makka wa hiya ahabbu ardullahi ilayya. Yake cewa domin sun fitar da ni daga garin Makka, kuma ita ce kuma mafi soyuwar ƙasar Allah a wurina. Haka nan ba ma iya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, har su ma sahabbai gaba ɗaya, su ma din lokacin da su ma suka kuma koma garin Madina, su ma din sanda suka hijira garin Madina kusan sun dinga rashin lafiya. Rashin lafiya kuma tana da alaka da ma irin kewa da kuma ma canjin da kuma samun canjin yanayi, tunda galibi idan mutum ya je wani gari, garin da bai saba da wannan garin ba, za ka ga yakan yi rashin lafiya saboda ko canjin ruwa ko makamancin haka. Hadisin Ibn Umar radiyallahu anhu yana faɗin cewa yana magana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi da sahabbansa sanda suka yi hijira zuwa garin Makka, to wannan annoba, rashin lafiya ta matsananta gare su. Haka nan akwai hadisin Aisha wanda take ba da labarin cewa mahaifinta da shi da Bilal da kuma Amir ibn Fuhaira kusan sun zauna, sun sauka a nan gida ɗaya, sun sauka a gida ɗaya a garin Madina. To sai ya zama to duk sun yi rashin lafiya, kuma kawai daga nan kuma sai ta je sai ta nemi izini za ta je za ta duba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, za ta duba shi mahaifin nata da wannan. To da ta je sai take tambayar shi mahaifin nata ya yake, to sai fara mata wasu baituka wanda yake ishara ga cewa kamar irin yana madab da mutuwa. Nan kuma sai a take cewa to kila ma bai ma san abin da yake faɗa ba saboda irin zafin rashin lafiya. Ta je kan Amir ibn Fuhaira, shi ma kuma sai gashi shi ma din ma kuma yana, shi ma din yana wasu maganganu, shi ma irin wanda suke ishara zuwa ga kamar shi ma yana dab da mutuwa, dan baituka ne wanda nan ma kuma sai a take cewa to shi ma kila wannan bai san me yake. Daga nan kuma sai kuma ta ji Bilal, shi ma yana nasu wasu baitukan, yana alalaita shi'ri hal abitanna laylatan biwadin wa hawli iskharun wa jalilu wa hal aridanna yawman miyaha majannatin wa hal yabduwanna li shamatun wa tufailu. Yana ma faɗin cewa shin ina ma wata rana a ce na kwana wani dare a wani kurmi, wa hauli iskharun wa jalilu, a kuma kewaye na kuma akwai ciyayi na iskhar da kuma jalil. Yake cewa kuma shin kuma wata rana kuma zan zo inda ruwan Majanna yake, kuma sannan kuma shin wata rana kuma duwatsun Shama da kuma Tufail za su bayyana a gare ni. Wanda kaga wanda yake nuna maka kenan yadda ya ma kewa garin ya ma kewa nan garin Makka da wanda kaga yake nuna maka ce kenan cewa yadda sahabbai suka kewa daga suka kewa garin Makka. A dalilin haka ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya samu labari sai daga hannu ya addu'a, yake cewa Allahumma habbib ilaina al-Madina ka hubbina Makkah aw ashad. Allah ka saka mana soyayyar Madina kamar son mu ga Makka, kuma ma mafi ma tsanani ma, kuma mafi ma haka. Wanda kaga wanda yake nuna maka yadda suke son garin Makka, kuma wannan kuma zai kuma ƙara nuna maka kuma irin sadaukarwar da suka yi wajen barin garin su da kuma zuwa wani gari wanda ba su da kowa, ba su da komai, kuma a wannan garin ba shi kuma za su fara kuma wata sabuwar rayuwa, wanda kuma irin hatsari da barazanar da kuma da ma su ma fuskanta. Barin gari ko kuma yin hijira ko kuma barin ma gari, wannan abu ne wanda kusan yana da tsanani sosai a zuciya, kamar da mai littafin ya mana ishara. Shi yasa Allah subhanahu wataala ma ya ma kwatanta shi ma da yanayi na ma kamar irin kashe kai. Ma'ana yadda kashe kai yake da ma tsanani, yake da wahala amma wurin mutum, to kuma kaga haka nan shi ma kuma barin gari yake. Ma'ana kamar mutum kawai lokaci guda kuma kawai ka tirsasa masa ya bar garinsa, to kusan daidai yake da ma kamar a ma kashe shi, domin zai zamanto kuma kawai kamar ya ma shiga ma wata rayuwa ne daban. Allah subhanahu wataala yana faɗa kan Banu Isra'ila yana cewa walau anna katabna alaihim an iqtulu anfusakum aw ukhruju min diyarikum ma fa'aluhu illa qalilun minhum. Yake cewa da za a ce za mu wajabta musu cewa kan cewa su ma kashe kansu ko kuma su fita daga cikin gidaddajin su, to babu waɗanda za su yi daga cikin su sai 'yan kaɗan. Kaga wannan yake nuna maka kenan cewa nan Allah sai ya kwatanta maka kashe kai da kuma fita daga cikin gidaddaji, sannan kuma ya kuma faɗi cewa kuma ba kuma waɗanda za su iya aiwatar da haka daga cikin su sai 'yan kaɗan. Wanda wannan ke nuna maka kenan cewa abu ne wanda yake da raɗaɗi, yake kuma da kuma zafi, wanda ba kwa ba ne ma zai ma iya tsallake wannan abun ba. Amma kuma kamar yadda mai littafin ya ishara cewa sai dai su mazajen aƙida su suna iya arhantar da duk wani abin da yake da tsada a wurin su, ma'ana duk wani abin da yake da tsada ko mun tsadarsa amma rayuwarsu, to kuma a shirye suke su ma sadaukar da wannan abun domin ya zamanto aƙidarsu da addinin su ya samu kariya, ya kuma samu kuma tsira a wurin Allah subhanahu wataala. Kamar yadda muka yi a baya cewa idan ya kasance addini ana fifita addini ne akan komai, sawa'an ƙasa ce ko iyaye ne ko wata dukiya ne ko wani abin duniya, domin daman can shi dan adam Allah ya halicce shi, ya kawo shi duniya ne, ya halicce shi ne domin ya ma bauta masa.
To duk wani abin da zai ci karo da wannan gayar da wannan manufar ta ma bauta Allah subhanahu wataala, to kaga abin da ake so ga mumini to shine ya ma jefar da wannan abin. Wannan shi ke ƙara nuna soyayyarsa da kuma ƙaunarsa ga Allah subhanahu wataala, ma'ana ya fifita shi kenan duk akan wani abin da yake ganin cewa nasa ne ko kuma abu ne wanda yake da tsada a wurinsa. Wannan shine. Sai kuma darasi na gaba wanda yake magana cewa tarbiyyatu Abi Bakr radiyallahu anhu li usratihi ala al-amanati wa nusrati hadha ad-din wa ihatatihi wa hifdhihi wa badli ma yamlikuna fi sabili dhalika, wa kana wathiqan atamma ath-thiqati bi tarbiyatihi. فقال للرسول صلى الله عليه وسلم لما أمره بإخراج من عنده: لا عين عليك إنما هم أهلك يا رسول الله. Yace tarbiyatu Abi Bakr radiyallahu anhu li usratihi ala al-amanati wa nusrati hadha ad-din. Ce tarbiyar Abubakar tarbiyar Abubakar radiyallahu anhu ga ahlinsa akan amana da kuma taimakon wannan addini, wa ihatatihi wa hifdhi, da kuma kiyaye shi da kuma tsare shi, wa batli ma yamlikuna fi sabili zalika, da kuma sadaukar da abin da suka mallaka wajen aiwatar da haka. Wa kana wathiqan atamma thiqati bi tarbiyati, kuma ya kasance ya yadda mai cikakkiyar yadda game da tarbiyyar da ya musu. Faqala lirrasul sallallahu alaihi wasallam, inda ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lamma amarahu bi ikhraji man indihi, lokacin da ya umarce da ya masa umarni kan cewa ma ya ma fitar da waɗanda suke wurinsa, ya ce masa la aina alaika, babu wani ido a kanka, ba wani mai leƙen asiri ko wanda zai ɗauki maganar kai kai waje, innama hum ahluka ya rasulullah, sai dai su ɗin duk iyalanka ne ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Anan yana mana ishara ne zuwa ga sanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka bashi, aka mai umarni cewa ya hijira. Mun gani a baya cewa ya je gidan Abubakar Siddiq a lokacin ma da ma ba a san da ma ba ma a san ba a saba ganin shi ba, ya zo ya je ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya samu Abubakar Siddiq a gidansa, yana so ya gaya masa cewa ga fa abin da aka umarce shi da shi. To sai ne muga cewa kuma amma kuma so yake ya ma kadaita daga shi sai shi, ya fitar da kowa daga gida. Sai Abubakar kuma sai ke gaya masa cewa ai kada ma ya damu, ya kwantar da hankalinsa, domin ba wanda zai ma ba wanda ma zai zamanto kamar irin ko ya ha'ince shi ko kuma ya ma ɗauki labarin ya ma fitar da shi. Yake ma nuna masa ma cewa kamar ma ahalinsa ne, yadda mutum idan ya zauna cikin iyalansa yana sakin jiki ya faɗi duk abin da yake ransa ba tare da majin ɗarɗar cewa ma akwai matsala ba ko kuma za ma a iya kwasan labarai a kai waje ba. To haka nan to kuma shi ma ya kamata manzo Allah shi ma ya ma sake ya ji kamar cewa yana cikin iyalansa. Kuma ma akwai wata fassara ma bayan nan ma shine ma ahalin nasa ne da gaske, tunda akwai Aisha radiyallahu anha wanda manzo Allah ya aure ta amma kuma bai kai ga tarewa ba a lokacin, wanda za mu zo magana idan muka zo magana akan tarewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Aisha, na ga shekara ta ɗaya kenan. Wanda kaga a nan abin da yake ishara kenan gare shi shine yadda Abubakar radiyallahu anhu ya tarbiyantar da ma iyalansa akan amana da kuma taimakon wannan addini. Ba wannan amana da taimakon addini shine kusan babban abin da ya kamata tarbiyar kowane musulmi, ko kuma kace duk wani wanda yake da alhakin kula da wani da kuma tarbiyantar da ma wani, to akan wannan ya kamata ya ma tarbiyantar da ma wanda ma ke ma ƙarƙashin sa. Wannan shine asalin tarbiyya bisa mahanga da ma musulunci. Mutum musulunci abin da yake fara, abin da yake kalla shine a cikin tarbiyya shine abin da ya shafi ɓangaren addini. Idan ya kasance yana da addini kuma sannan kuma an sa masa kishin addini, an kuma sa masa kuma soyayyar Allah da manzansa, an kuma dasa masa kuma tsoron Allah, to kaga irin wannan ba wani haufi ko wani tsoro a tare da shi. Sabanin tarbiyya bisa ma'aunin Turai, bisa ma'aunin zamani, wanda kusan yau shine kusan ya mamaye duniya. Galibi idan suka ce tarbiyya to kuma su ba sa maganar addini a ciki, magana kawai ake ta ci da sha, kila kuma da ba yaro makwanci ko kuma sa shi a makaranta yayi karatu ko kuma makamancin haka. Irin wannan abu na duniya shine suke kalla a matsayin tarbiyya. Shi yasa zaka ga ire-iren waɗanda suka samu irin wannan tarbiyyar wanda a musulunci ba su ma da ma tarbiyya amma mizani na ma musulunci, sai kaga wani ko dan fim ne ko wani mawaki ne ko kuma wani tabararre ma amma cikin al'umma, sai kaga ya fito yana magana akan cewa ai kaza kaza da ake akwai rashin tarbiyya. Misali irin wasu suna haihuwa suna sakin ƴaƴansu wanda wannan ba sa ba su tarbiyya kaza kaza, wanda shi kawai tarbiyya a wurinsa abin da kawai yake hange kawai ba su ci ba su sha ba kuma sa kuma cikin sutura mai kyau ko kuma tufafi mai kyau. Amma shi a wurinsa kuma shi aka kuma shi a wurinsa kuma shi mai tarbiyya ne, shi yasa ma yake magana. Wanda a ka'ida ma idan an tashi ma magana ma to kaga shi wannan ma bai kamata ma ya saka baki ba, inda shi nan shi ma amma cikin tsari na musulunci shi ma din ma ba shi da ma tarbiyya, domin tarbiyya a musulunci tana ginuwa ne akan tsoron Allah da kuma sa mutum kuma da kuma dasa mutum Tsoron aikata sabo da kuma abin da ya shafi kuma ƙoƙarin kuma aikata ayyuka na maɗa'a. Shi yasa a su zaka ga amma ma'auni na ma irin zamani, in dai mutum ya samu waɗannan abubuwan da ma na ma'ambata na ci da sha da kuma tufafi da kuma makaranta, to kuma duk abin da zai kuma na kuma ayyukan sabo ba a damuwa da shi, tunda gani ake ai wannan tsakaninsa ne shi da shi ne, wannan bai shafi wani ba. Misali dan misali ya je ya sha giya, ko kuma misali irin ya je ai ya mai lalata, ko kuma irin neman mata, ko kuma irin ya kasance wani wanda baya sallah, ko kuma dai irin dai wasu dai ayyuka dai na dai sabo. To inda zai kasance shi a karan kansa baya mai bi, ko baya sata, ko baya sara, ko kuma baya sara, baya harkar daba kila, ko kuma kila kuma ma baya shaye-shaye, ko da ko yana shan giya, tunda su a wurin su giya an cire ta ma daga cikin kayan shaye-shaye. To kaga wannan kuma su a mizanin su wannan mutum ne mai tarbiya, wanda shi kuma amma musulunci wannan kuma babu ma tarbiya tare da shi. Dan haka musulunci yana gina tarbiya ne akan abu na farko da yake fara gina tarbiya kansa shine abin da ya ma shafi takawa da tsoron Allah da kuma amana da kuma sanya mutum kishin addini. Idan ya kasance an ba shi wannan, to kuma kaga zai zama kuma duk wani abin da zai biyo baya kuma wannan abu ne kuma wanda bai kai shi muhimmanci ba. Kuma duk sanda ya kasance kuma an samu mutum tsoron Allah da kuma imani da kuma takawa da kuma halattuwa cewa Allah subhanahu wataala yana ganin shi duk abin da yake, da kuma tsoratar da shi akan sabon Allah, to kuma duk sanda kuma ya zama wani lokaci wani juyin hali, wani yanayi na rayuwa ya sa ya ma rasa waɗannan abubuwan, ya rasa ci da sha ko ya rasa tufafi, to wannan abin da aka masa din ma ba zai ma bashi ma ya ma je ma ya je ya ce ma zai aikata wani mugun abu wanda da ake jin tsoron sa ba. So da daman can tun farko an sa masa tarbiyya. To don haka wannan shine, wannan yana ɗaya daga cikin darussan da ma za mu amfana da shi a nan. Shi yasa nan za mu ga cewa Abubakar Siddiq, daga cikin dalilan nasarar da aka samu na mayin hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine yi wa iyalansa, ahalinsa wannan tarbiyya, kuma da kuma yi musu tarbiyyar kishin musulunci da ƙoƙarin bashi gudunmawa. Shi yasa za mu ga cewa a hijirar dukkanin su kowa sai da ya ba da gudunmawa, kuma gudunmawar nan kuma kowa ya bayar ne saboda kishinsa da ma yake ma ga addini. Lokacin da ake tallar raƙuma 200 ga wanda ya kamo su, inda a ce su iyalan Abubakar ɗin ba su samu wannan tarbiyyar ba, duniya ce kawai amma gaban su, saboda za su iya gaya Quraisha cewa gashi gashi ga ma inda suke, domin za a ba su waɗannan raƙuma guda 200, wanda raƙuma 200 ko a wannan zamanin ne aka ba mutum raƙuma 200, ai kaga ba ƙaramin raƙuma ba ne ba, ba ma ƙananan raƙuma ma ba ne, ballantana kuma amma wancan lokacin. So kaga wannan ke nuna maka wannan sai zaman to gashi nan dukkanin su Aisha da Asma sun ba da tasu gudunmawar, Amir ibn Fuhaira shi ma gashi shi ma ya ba da tasa gudunmawar, Abdullah ibn Abi Bakar shi ma ya ba da tasa gudunmawar. Haka nan dai wanda kaga wannan ke nuna maka kenan cewa ya musu tarbiyya mai kyau. Shi yasa shi kansa ma yin yi wa ɗa ma ko kuma yi wa wanda ke ƙarƙashin mutum tarbiyya mai kyau, shi kansa shi ma wannan amfaninsa shi ma yana kuma ƙara koma ne gare shi, saboda duk sanda ya zamanto ma baya duniya, to kuma kaga zai zamanto wannan duk wannan aiki da shi wannan ɗa na garin zai yi, to kuma wannan abin zai kuma koma, ladan zai kasance yana ma bin shi wanda ya masa tarbiyya. Shi yasa wanda manzo Allah ya mana ishara da haka inda yake magana cewa idan ɗan adam ya mutu, to kuma dukkanin ayyukansa kuma sun yanke in banda abubuwa guda uku. Ya faɗi akwai sadakatun jariya, sadaka mai gudana, wannan sai kuma ilimi wanda ake amfana da shi, sai kuma waladun salihun yad'u lahu. Shi waladun salihun ɗin nan shine wanda aka mai kyakkyawan tarbiyya, domin wanda ba yi wa kyakkyawan tarbiyya ma ba shi ma da ma lokacin ma da ma zai daga hannu ya ma yi wa mahaifin nasa addu'a, ko kuma ya ma yi wani aikin alkhairi ko makamancin haka, tunda mahaifin nasa bai koya masa, ballantana a ce wani aiki wanda ladan aikin nan ma zai ma iya isa ma zuwa ga shi mahaifin nasa. So wannan shi ne haka, wannan yana nuna mana kenan cewa daga cikin hanyar kawo gyara da kuma samun kuma rabauta a duniya da lahira shine zamanto mutum yayi wa ahalinsa kyakkyawar tarbiyya, kada shi ya takaita da kansa. Dan zaka ga akwai wani wanda zaka ga shi a karan kansa shi ya ƙoƙari ya gyara kansa, amma kuma bai damu da ma ya ma gyara iyalinsa ba. Zaka ga bai damu da rayuwar iyalansa ba, matansa ne da kuma ƴaƴansa duk ma bai damu da rayuwarsu ba. Kowa kawai yana rayuwarsa yadda ya ga dama. Shi a tunaninsa shi da tunda da shi mutumin kirki ne, to kuma shikenan kuma ba ruwan shi. Wannan kuma wannan ba haka ba ne ba, ya ce ya saba da ma tsarin musulunci wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, dukkaninku mai kiwo ne, kuma dukkaninku kuma ababan dukkaninku masu kiwo ne, kuma dukkaninku kuma ababan tambaya ne game da kiwon da Allah ya baku. Sai kuma darasi na gaba kuma ya ce ar-raghbatu fi musahabati ahli al-khair mahma tarattaba ala dhalika min akhtari. Qala Abu Bakr lirrasul sallallahu alaihi wasallam as-suhbatu ya rasulullah. Yake ta kwadaitarwa wajen ar-raghbatu fi musahabati ahli al-khair, kwadaitarwa wajen tafiya da ma'abota alkhairi, mahma tarattaba ala zalika min akhtarin, duk abin da ya bi, koda kuwa manyan abubuwa, ko kuma ka ce koda kuwa wasu hatsarurruka za su biyo baya.
Qala Abubakar, Abubakar Siddiq ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam: "As-suhbatu ya Rasulullah, ina neman in zamanto abokin tafiya ka ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam." Wannan darasin yana mana ishara ne zuwa ga sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Abubakar Siddiq radiyallahu anhu cewa an amma umarce shi ya hijira. Abubakar Siddiq sai ya nemi cewa yana neman ya kasance sahibin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, abokin tafiyarsa a cikin wannan hijira, tare da cewa kamar yadda muka faɗa cewa, kamar yadda muka gani a baya cewa shi akan kansa ma farin ciki ya dinga yi, har ma yana kuka tsaba farin ciki. Aisha take cewa ban taba sanin mutum yana iya kuka don farin ciki ba sai a ranar da na ga Abubakar Siddiq yana kuka saboda farin cikin cewa zai kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk da cewa bin manzon Allah din akwai wasu consequences da ake fa, akwai wasu nauye-nauye, akwai wasu hatsarurruka wanda za su biyo baya. Ba wai tafiya bace ba wanda za a yi ta wai salin alin ana tafiya, duniya lafiyar ta kalau, tsuntsaye suna kuka, iska tana kada, duk ba nan ba irin wannan tafiya bace, tafiya ce mai hatsarin sosai. Inda har ya kasance sahabbai ma amma ɗaiɗaikun su ana bin su, ana wa ƙoƙarin dawo da su, to ina kuma ga shi manzo Allah wanda shine kusan jagoran abin. Kuma mun san mun ga yadda Quraisha suke ta ƙoƙarin su ga cewa sun lalata wannan hijira, kuma sun san cewa kuma shi barin manzo Allah sallallahu alaihi hijira to kuma shine babban ƙalubale a gare su. To da inda ya hijira duk abin da suke tsoro to kuma ma zai zamanto ya tabbata. Amma kuma idan bai hijira ba to kuma zai zamanto kuma duk an wannan barazanar da ma suke tsoronta to kuma ma zai zamanto ma babu ita, domin sun san cewa shi shine kan shi kuma jiki kuma babu kai, gangar jiki kuma idan babu kai kuma zaka ga kuma ba shi da ma amfani. So shi yasa kuma suka ta ƙoƙarin dakilewa. To shi yasa ya zama to kuma sun taci hankalinsu sosai akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga wanda zai kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amma irin wannan lokacin to zai zama to kuma kamar wani kunar bakin wake, domin duk abin da zai same shi to kuma kai ma kuma sai ya same ka. Mafi ƙarancin abin da za a yi maka, mafi ƙarancin abin da za a iya yi masa shi Abubakar Siddiq shine a ce za a kashe shi, shine kusan mafi karanci. To kaga wannan yake nuna maka kenan cewa abu ne wanda akwai hatsari sosai. Amma kuma duk da haka Abubakar Siddiq ya rufe ido, ya ma sadaukar, ya har ma farin ciki ma yake ma zai kasance tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda wannan yake maka ishara kenan ga cewa kuma ƙarshe kuma wannan bin manzo Allah din da yayi shine ma kuma ta sa ma ya mara bauta har ma ya samu matsayin da Umar bin Al-Khattab shi da kansa yana faɗin cewa dare ɗaya a cikin kogon Saur tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan dare ɗin ya ma kuma ya fi Alul Khattab, ya ma fi iyalan Al-Khattab gaba ɗaya ma ya fi su daraja gaba ɗaya. Wanda kaga ya aka yi samu wannan shine bin ma'abota alkhairi, bin ma'abota alkhairi wanda shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, koda ko akwai hatsari, koda ko akwai hatsari da kuma ƙalubale a ciki. Zaka kai kenan wannan ke mana ishara kenan ga cewa kenan wanda ke son ya samu rabauta to shine ya kasance tare da ma mutanen kirki, abokai nagari, mutanen kirki, wanda kuma kaga bin su ne to kuma da kuma kasancewa tare da su wannan shine zai tseratar da shi, ko da ko ya kasance akwai hatsari, akwai ƙalubale a tare da su. Akwai hadisai da dama wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ishara zuwa ga mahimmancin ko kuma kace falala ko kuma daraja mutum ya kasance yana da aboki ko kuma wanda suke tare, wanda yake kan tafarki na gari. Akwai hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake magana cewa yana magana cewa almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. Ta shi mutum yana kan addinin ko kuma kace yana kan ɗabi'ar wanda yake abokinsa ne, don haka kowa ya dubi waye abokinsa, kowa ya dubi da wa yake zama. Hadisi ne Tirmidhi da Abu Dawud suka rawaito. Wani hadisin kuma manzo Allah kuma yana faɗin cewa la tusahib illa mu'mina wala ya'kul ta'amaka illa taqi. Kada ya zamanto kayi kawance ko kuma kayi abota sai da mumini, sannan kuma kada kuma wani ya ci abincinka sai mai tsoron Allah. Hadisi ne wanda Abu Dawud da ma Tirmidhi suka rawaito. A wani hadisin kuma, hadisin Anas wanda ya zo a cikin sahihaini cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ma faɗin cewa almaru ma'a man ahab, mutum yana tare da ma wanda yake so ne. So haka kaga wannan shi ke nuna mana kenan cewa wannan ke ƙara nuna mana muhimmancin mutum ya kasance yana da aboki na gari. A gefe guda kuma manzo Allah kuma yayi magana kuma akan munin mutum ya zamanto yana tare da ma mutanen banza ko kuma abokan banza, inda yake faɗin cewa, inda ya ma kamanta abu abokin, inda ya ba da wani misali yake cewa shi misalin aboki na gari shine kamar wanda yake sai da turare, wanda ka ko dai ka siya daga gare shi ko kuma ya ma dan shafa maka, ko kuma kowa komai ma zaka ji kanshi daga gare shi. Shi kuma abokin banza ko kuma mutumin banza wanda yake tare da ma mutum, ko kuma kamar makeri ne ko kuma wanda yake irin harkar kira, wanda ka kuma ko dai ya kona ka ko kuma ya sa maka kuma dauda, ko kuma kila ma kuma ko ba komai ma za ma kama ji ma doyi daga gare shi. Kuma shi hatsarin abota ko kuma mutum ya kasance ko kuma ya dinga zama da ma mutanen banza waɗanda ma ba sa Ba su da kyakkyawan hali, ba su da kyakkyawan tarbiyya, da wanda komai nasu ma wanda kila ma ba su da ma kyakkyawar aƙida ko kuma addini. Wannan yana da hatsari sosai, domin ko ba komai, ko da ma ba su ja mutum zuwa ga ayyukan da suke aikatawa ba, to zai zamanto kuma sun zare masa kuma kyamar waɗannan ayyukan. Kila a da idan aka yi wani abu irin wannan, zai zamanto yana jin, yana ganin nauyin abu, yana ganin girman sa, yana ganin abu ne abun tsoro. Amma kuma yau da gobe kuma yana tare da su, to kuma zai zamanto kuma ma shi yana maganin su ma ba komai ba ne ba, ai normal abu ne. Zai zamanto amma zai kasance wasa tare da su, to kuma zai zamanto kuma laifuka ma sun ma zama kamar wani, an ma yi kamar irin normalizing din laifukan amma idan sa, ta yadda ma nan gaba ma zai ma iya ba su kariya, ya kuma dinga kuma rawan, ya kuma dinga kuma ma ya ma dinga kamar irin ganin cewa ba komai ba ne ba su, ya dinga raina su, ya ma dinga ba su kariya, wanda kuma kaga wannan ma wata kuba ta zo za ta iya shafar sa. Saboda shi a musulunci mutum ya kasance tare da wasu koda kuwa baya aikata abin da yake aikatawa, to kuma wannan ba ta tsiratar da shi daga hukumar Allah subhanahu wataala. Karamin misali shine abin da ya faru da matar Annabi Lut alaihi salam. Ita ta kasance ba ta aikata abin da suke aikatawa, hasali ba ta aikata, amma kuma tana tare da su, tana ba su kariya, tana ma ba su gudunmawa, wanda kuma kaga abin da wanda kuma hakan sai ta sa kuma sanda Allah kuma ya ma aiko da ma azabarsa, sai zamanto kuma ita ma ta shiga cikin waɗanda Allah subhanahu wataala ya halakar. Haka nan ma mutanen ashabus saft su ma da irin wannan ne. Da haka wannan kadai zai nuna maka hatsarin mutum ya kasance tare da ma abokan banza, abokan da ma din ma da ma wanda ma zama da su ma ba za su amfane shi ma da komai ba a mataki na duniya da kuma na ma lahira. Allah subhanahu wataala ya yi ishara ga abin da zai ga ma wanda zai kasance ya ma biyo wa abokai ko kuma waɗanda za su kasance irin ba sa kan tafarki ko kuma irin waɗanda suke ayyuka na sabo kuma kamar haka. Ya yi ishara akan halin da wanda ya kasance, halin da ma abocin hakan ma zai kasance ma a ranar alkiyama na ma nadama da kuma takaici, wanda Allah yake ma faɗin cewa yawma ya'uddu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'an adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil insani khazula. Idan mun manta, yana cewa a ranar ne azzalimi zai zamanto yana ma cizon yatsansa, tsabar nadama kenan, yana cewa ina ma na mariki tafarkin manzo wanda aka aiko min. Yake cewa kai cona, ina ma ban mariki ma wani a matsayin masoyi ba da yayi ba. Yake cewa laqad adallani an dhikri ba'da idh ja'ani, kuma lalle lalle kuwa ya kubatar da ni daga, ya kuwa kautar da ni, ya batar da ni daga ambaton da ma ya zo min. So kaga wannan yana nuna maka hatsarin mutum ya kasance da ma abokai na banza waɗanda ba su da amfani. So don haka ribar mutum shine ya kasance tare da ma mutane ma'abuta alkhairi, ko ba kuma waɗannan su ne kusan za su dinga tuna masa Allah, za su sa masa ƙaunar Allah, za su sa masa ƙoƙarin yin ayyuka na magari da kuma nisantar waɗanda suke ma ayyuka waɗanda suke ma ba su da kyau. Wanda kaga ko ba komai wannan zai zamanto ya ma samu riba, kuma zama da su ɗin kuma shine riba ɗin, ko da kuwa akwai hatsari a tare da hakan, kamar yadda Abubakar Siddiq ya kasance tare da manzon Allah, duk da cewa akwai hatsari a tare da shi, amma kuma duk da haka kuma ya kuma rufe ido ya sadaukar ya kasance tare da manzon Allah, wanda wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da ta sa ya samu ɗaukaka da babu wanda ya same ta. Waɗannan su ne wasu kaɗan daga cikin darussa wanda za mu tsaya nan insha Allah ta'ala. Idan muka dawo za mu ɗora, za mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun ƙarƙare dukkanin darussan idan lokaci ya ba mu dama. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Okay, wannan ne darasi na 60, ba na 59 ba, na yi kuskure. Da na gaba kuma shine na 61. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.